Iran ta ja layin ja, babu tattaunawa da Pakistan, babu kai tsaye da Amurka. Assalamu alaikum. A kwanakin nan, gwamnatin Iran ta fito da jawabi mai ƙarfi wanda ya jawo hankalin duniya baki ɗaya. Tehran ta bayyana cewa bata shiga cikin tattaunawar zaman lafiya da Pakistan ke ɗaukar nauyi ba. Wannan jawabi ya nuna a fili cewa Iran bata yarda a tilasta mata shiga wani tebur na sulhu ba. Haka kuma Iran ta sake jaddada cewa bata taɓa yin tattaunawa kai tsaye da Amurka ba. Wannan mataki na nuna cewa duk wani ƙoƙari na zaman lafiya da ake yi a yanzu ana gudanar da shi ne ta hanyar masu shiga tsakani, ba kai tsaye ba. Jami'an ministan harkokin waje ta Iran sun bayyana cewa duk wata hanya ta sulhu dole ne ta gina akan gaskiya. Dole ne a fara da sanin wanda ya fara wannan rikici, kuma duk wani mataki na tattaunawa ya zama bisa gaskiya da adalci. Wannan na nuna cewa Iran ba kawai tana tsayawa a gefe ba, tana neman kar a tilasta mata tattaunawa da Amurka har sai an yi la'akari da matsayinta. Rahotanni daga Tehran sun bayyana cewa duk da ƙoƙarin wasu ƙasashe kamar Pakistan na kawo Iran da Amurka a tebur ɗaya, Iran ta zaɓi tsayawa a gefen tattaunawa ta hanyar masu shiga tsakani kawai. Masu lura da harkokin siyasa sun ce wannan mataki na Tehran na iya kawo sabon yanayi a yankin, domin yana nuna cewa Iran ba za ta yarda a tilasta mata yin sulhu ko tattaunawa kai tsaye da Amurka ba. Bugu da ƙari, wannan matsayi na Iran yana da tasiri sosai wajen ƙayyade yadda sauran ƙasashe ke tsara matakan sulhu a Gabashin Tsakiya. Duk wani tsarin tattaunawa da ba a yi la'akari da Iran ba zai kasance ba shi da tasiri, in ji masana. A cikin jawabin, jami'in ministan harkokin waje ya jaddada cewa Iran za ta tsaya kan matsayinta. Duk wata tattaunawa ya kamata ta fara ne da gaskiya, sannan a yi amfani da masu shiga tsakani domin samun sulhu na dindindin. Duniya yanzu na kallon yadda wannan matsayi zai shafi tattaunawa da kuma zaman lafiya a yankin. Amma abu ɗaya ne tabbatacce: Iran ta ja layin ja, kuma ba za ta tashi daga shi ba. Idan aka duba wannan jawabi na Iran, yana ƙarfafa cewa duk wani sulhu mai ɗorewa ba zai samu ba har sai an yi la'akari da matsayinta da ra'ayinta. Wannan yana nuna cewa kowane yunƙuri na zaman lafiya dole ne ya yi aiki tare da masu shiga tsakani, ba tare da tilastawa Iran ba. A ƙarshe, wannan jawabi na Tehran ya aika saƙon cewa Iran ba za ta zauna a teburin sulhu kai tsaye da Amurka ba, amma tana shirye ta shiga cikin tsarin sulhu ta hanyar masu shiga tsakani. Wannan na nuna ƙarfin murya da matsayi mai ƙarfi na Iran a wannan lokaci mai sarƙaƙiya. Ku kasance tare da mu don ƙarin labarai da rahotanni daga yankin Gabas ta Tsakiya. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.